Sa ku saurara, ina fatar duk wanda yake wannan filin musulmi ne. Haka ne ko ba haka ba? Akwai wanda ba musulmi ba a nan? Kowa ya da shi musulmi ne. Wanda ya da musulmi ne, ɗaga hannunsa ce Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. To ku bari ku ji musulmi, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, alladhi la yantiqu anil hawa in huwa
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Allamahu.
علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين
أو أدنى. Allah ta'ala ya ce wa ma yantiqu anil hawa, annabi baya furcin san zuciya. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Duk abinda manzo Allah ya faɗa, duk abinda manzo Allah ya aikata, wahayi ne daga Allah, in ji Allah, ba in ji ni ba. To wannan annabi, wannan manzan, shi yake cewa al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi na gaske, musulmi cikakken musulmi wanda ba tantama ba shakku akan musuluncinsa, shine wanda 'yan uwansa musulmi suka kuɓuta daga sharrin bakinsa, suka kuɓuta daga sharrin hannayensa. Ya yan uwa, ku ji wannan hadisin da kyau, in ji manzon Allah, ba in ji ni ba. Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi. Musulmi na gaske baya zagin musulmi. Musulmi na gaske baya gibar musulmi. Musulmi na gaske baya aibanta musulmi. Musulmi na gaske baya naƙasa darajar ɗan uwansa musulmi da bakinsa. Musulmi na gaske baya ƙoƙarin cin mutuncin musulmi da bakinsa. Musulmi na gaske baya ƙullawa musulmi sharri da bakinsa. Yau an wayi gari ba maganar musulmi ake ba, maganar ma ahalis sunna a cikin gida, tafiya ɗaya, manufa ɗaya, ƙungiya ɗaya, amma kowa na ƙoƙarin wace hanya zai bi ya cuci ɗan uwansa da magana. Ka ƙirƙiri ƙarya ka jingina wa ɗan uwanka, ka yi mai sharri, ka faɗi abin da bai faɗa ba. Wani har a bisa mambarin wa'azi, wani har a bisa mambarin huduba, wani har a gurin tafsiri, baya jin tsoron Allah, baya jin kunyar Allah. Abin da zai faɗi akan ɗan uwansa malami ya san ƙarya ce. Abin da zai faɗi akan ɗan uwansa malami ya san sharri ne. Abin zai faɗi akan ɗan uwansa malami ya san ba haka ba ne, amma baya jin kunya, baya jin tsoron Allah. Haka zai faɗi maganar don ya burge wayansu, ko don ya bakanta wa malamin, ko don ya ci mutuncinsa, ko don ya naƙasa sa. Tunaninsa ƙaryar da zai yi masa za ta yi tasiri ta rage masa daraja, ta rage masa matsayi. Yau ‘yan uwa, idan ya zanto musulmi kwaman musulmi ka ci mutuncinsa, Allah bai ƙyale ka ba, me za ka cewa akan waɗanda su ne wakilan Allah a bayan ƙasa, waɗanda su ne gatan addini? Idan ka zub da mutuncin malamai, me ka ragawa addini? Su wane ne security addini? Su wane ne gatan addini? Idan ka fitar da malamai, su ne fa manzon Allah ke cewa ulama warasatul anbiya. Da Allah bai saukar da aya ko ɗaya ba mai nuna kima da daraja da girman malamai, Allah ya saukar da kawai fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun.
أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Allah ya saukar da fasalu ahla zikri, ku tambayi malamai. Fasalu ahla zikr, wayanda Allah tabaraka wa ta'ala ya ba dama, ya ba su certificate, ya yi assigning ɗinsu Akan in matsala ta shige ma duhu, idan baka da ilimi, ka koma ka je ka tambaye su. Izini ne da Allah Tabaraka wa Ta'ala, umarni ne Allah yake baka, fas'alu ahla zikri. Irin wayannan malaman da Allah ya ce a yi tambaya a gurinsu, yau su ne muke ƙoƙarin naƙasawa da bakunanmu, su ne muke ƙoƙarin cin mutuncinsu da bakunanmu, su ne muke ƙoƙarin wulakantar da su da bakunanmu. Mu tsaya muna kaure da juna, wannan malamin ya ci mutuncin wancan, wancan malamin ya ci mutuncin wancan. Ina kuka yi da musuluncin da manzon Allah ke cewa al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi? Musulmi na gaske shine wanda musulmai suka tsere daga bakinsu, ba zai iya cutar da su da baki ba. Yan uwa, mutumin da yake ƙoƙarin yaɗa alfasha tsakanin mutane, yake ƙoƙarin yaɗa alfasha tsakanin musulmi, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mai narkon azaba. Kai, ba mai yaɗa alfasha din ba fa, ba ma mai yaɗawa ba, wanda alfasha take yaɗuwa cikin al'umma, ana aibanta mutane, yana jin daɗi, Allah ya mai narkon azaba. Ya ce innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahisha.
الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب شديد في الدنيا والآخرة.
نعم.
والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladhina amanu. Lallai wayanda suke so alfahsha ta dinga yaɗuwa a cikin masu imani. Kalli yadda Allah ya ce innal ladhina yuhibbuna an tashi alfahishatu, wayanda ke son alfahsha ta yadu, kenan alfahsha din ita take yaɗuwa. Me laifin su? Wa hum yuhibbuna faqat, su san suke alfasha ta yadu. Idan alfasha ta yadu, daɗi suke ji. In ana aibanta mutanen kirki, daɗi suke ji. In ana zagin mutane, daɗi suke ji. In ana gulman mutane, daɗi suke ji. In ana cin naman mutane, daɗi suke ji. Wannan daɗin kawai ya zama musu alaƙaƙai. Sai Allah ya ce innal ladzina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladzina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah. Allah ya ce suna da wata irin azaba mai raɗaɗi a duniya da lahira. Idan ya zanto wanda alfasha ke yaɗuwa yana jin daɗi, yana da irin wannan narkon, me za ka ce a kan shiko wanda yake yaɗa alfashan, wanda shi ne yake yawo da alfashan, wanda shi ne yake cin mutuncin mutanen, wanda shi ne yake cin zarafin mutanen, wanda shi ne baya da ragowa tsakanin shi da kowa? Ba wani malami da yake ganin kimarsa, ba wani malami da yake ganin mutuncinsa, ba wani malami da ya fi ƙarfin ya ɗora shi akan mambarin wa'azi ya zazzage ya ci mutuncinsa, ba wani malami da ya fi ƙarfin ya ɗora shi a mambarin huɗuba ya zazzage shi ya ci mutuncinsa. Idan waɗanda ke haka, kai kana jin daɗi, Allah ya ma narkon azaba, me za ka ci akan shi ko wanda yake yi? Wallahi yana kyau mu caji imaninmu, mu caji musuluncinmu, mu gyara imaninmu, mu tsaya mu zanto haƙiƙanin musulmai na gaskiya, musulmi na gaske. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sifanta mana mummunai na gaske, manzon Allah ya sifanta mana mummunai na gaske a wurin ƙaunar ƴan uwansu, a wurin son ƴan uwansu, a yadda suke jin ƴan uwansu. Amma a wayi gari ba ka karantar tarihi, ba ka tuna musulmi na gaba waɗanda ka gada, iri yadda suka nuna ƙaunar kawunansu, iri yadda suka so kawunansu, har Allah Tabaraka wa Ta'ala yake ba da labari a irin wannan soyayyar tasu, a irin wannan ƙaunar tasu, har Allah ya biyo baya da gaya mana ba za ka zanto mutumin kirki ba sai ya zanto kana son ƴan uwanka musulmai, kana yi musu addu'a. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana.
جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
Wallazina ja'u min ba'dihim, da wayanda suka zo bayan wucewar almuhajirun, bayan wucewar al'ansar, mutanen kirki musulmai wayanda suka biyo bayan wayanda suka gabace su. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana, ya Allah ka gafarta mana mu da muke a yanzu. Wallazina sabaquna bil iman, Allah ka gafarta ma wayanda suka gabace mu da imani. Wanda ya baka kwana ɗaya da imani, wannan addu'ar idan kai ta shafe shi har zuwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallazina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina gillan, Allah kada ka sanya damuwa, kyacewa, kishewa, jiyewa, kiyayya a cikin zukatanmu. Wala taj'al fi qulubina gillan lillazina amanu, ga duk waɗanda suke da imani. Mai imanin gaske ba zai ki ɗan uwansa mai imani ba. Mai imanin gaske ba zai yi hasadar ɗan uwansa mai imani ba, ba zai yi baƙin ciki akan ɗan uwansa mai imani ba, ba zai ga ɗan uwansa mai imani ya samu wani abu shi zai ji kamar ya fashe, kamar ya yi bindiga. Me yasa Allah ya wawa da kaza? Me yasa Allah ya wawa da kaza? Wahalar me yayi? A ina ya je? Me yayi? Menene kaza? Don me kaza kaza kaza? To Allah shi ya ga dama yi, ba yin ka ba ne, yin Allah ne. In kana so ka zama mai imanin gaske, sai ya zanto a cikin zuciyarka babu gilli, babu hasada, ba bakin ciki, ba kicewa, ba jiyewa, ba gunini, ba akan wanda yake da imani dan uwanka. Matukar da gaske kana da imani, Allah ta'ala yana tabbatar da haka. Yan uwa, manzon Allah ya ce al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi, shine wanda Allah wanda ya tsere musulmi suka tsere da hannunsa, bai cuta musu, bai cuta musu da baki, bai cuta musu da hannu. Ba ka zama musulmi na gaske sai ya zanto cewa ba ka dukan ɗan uwanka musulmi a bisa zalunci, ba ka kashe ɗan uwanka musulmi. Yau ‘yan uwa, musulmi ne zai ɗauki bindiga yana da'awar musulunci, yana cewa shi musulmi ne, ya ɗauki bindiga ya je masallaci ya iske mutane suna sallah, ya buɗe wuta, ya kashe liman, ya kashe ladan, ya kashe sahun gaba, ya kashe sahun biyu, ya buɗe kan uwa kan mai uwa da wabi. Wai sa'an nan ya ce shi musulmi ne. Anya musulmi ne ko yan uwa? Irin wannan musulmi ne? Kaddara shi idan shi musulmi ne, mu kaddara ana sallan asuba ya je ya kashe mutane, shin sai da ya sallan asuba ya zo ya kashe su, ko sai ya kashe su zai koma sallan asuba? Musulmi zai tara mota. Shekaran jiya ina masauki da jiya, wani ya kira daga Zamfara ya ce, "Malam, don Allah ka samu cikin addu'a, an ɗauke abokina." Abokina, na ce abokin ka? Ce sun fito daga Kano su 30, mutum 30 maza da mata, aka gargada aka tafi da su cikin daji. Dan uwa, yanzu musulmi zai ɗauki ɗan uwansa musulmi ya shiga da shi daji, ana cinikinsa kamar ana cinikin akuya, kamar ana cinikin akuya, su kashe na kashewa. Allah tabaraka wa ta'ala ina cewa wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu azaban aliman. Yan uwa, saboda lokaci zan ce subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Umar Sadiq, Allah ya saka maka da alkhairi.